Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Arman Malik wanda Salma ‘yar Lele ta wallafa. Bata ɗauki lokaci sosai ba ta fito sanye da jallabiyarsa, kanta sai ɗigar da ruwa yake yi, da alama kuma ciki bata sanya komai ba, don ga shaidar jikinta nan ana kallon komai. Cikin ɗan ɗoki ta zauna tare da cewa, "Abi, baka ce ya aka ƙare ba." Ta faɗa tana kwanciya akan kujerar rabda ciki, gashin girarsa ya shafa da hannunsa ba tare da ya ce komai ba. "Oxford, England, kuma dai subject ɗin da na fi so aka bani, wato biology. Abin daɗin ma kuma masters," ta faɗa tana ɗan murmushin da tun shigowarta ba ta yi shi ba. Jinjina kansa ya cikin tsantsar ƙauna da kulawa ya ce, "Allah ya yi albarka." Zain ne da ya ƙara girma sosai ya zama babban mutum ya ce, "Abi's girl." Ana nan gurin Abi ana shan hira. Murmushi fuskar ta ce, "You are highly welcome, Uncle Z." Murmushi ya yi tare da cewa, "Thank you, darling daughter." A hankali ta ce, "Uncle Sayyid da Uncle Abdul fa, me zaki ba su?" Tura baki ta yi kafin ta ce, "Zan faɗa musu na samu gurbi a jami'ar Oxford kuma next week zan tafi." Ta faɗa fuska kada ranka da han. Fuskarsa ce ta washe da murmushi mai kyau cikin jin daɗi ya ce, "Iye, ka ga ‘yar Abi, to wane course ɗin kika samu?" Juya idanuwanta ta yi kafin ta ce, "Biology." Ya ce, "Ko da yake ai gado kika yi." Kallon ƙasa-ƙasa Shehi ya banka wa Zain, da sauri ya kama bakinsa. Sai kuma ya ce, "Za a je a fafata da botany, human biology da kuma microbiology ko?" Dariyar ta bayyana fararen haƙoranta ta yi kafin ta ce, "Sosai ma." Kafin ta rufe baki sai yadda Abdul suka shigo falon. Hira suka shiga yi gaba ɗayansu cikin jin daɗi. Da maraice Zain ya shigo, kallon sa ya tare da cewa, "Ku shirya, zuwa dare za mu je kowa na yi masa shopping na kayan makarantarsa." Cikin jin daɗi duk suka amsa. Kallon Sawama da take latsa wayar ta yayi kafin ya ce, "Abisgel, ban jikin ce komai ba." Cikin ɗan yamutsa fuska da alamar muskilancin ta tashi ta ce, "To Allah ya kai mu." Ta faɗa bata ɗago ba. Murmushi yayi kafin ya fice. Karfe 9 na dare suka fito daga cikin ɗakunan su suka nufo falo. Dukkaninsu suna sanye da abayas baƙaƙe da niƙab da safa. Saɓanin Sawama da ta sanya ƙananan kayanta da suka tsuke ta sosai, har da belt ta sanya. Tana riƙe da ƙaramar handbag ɗinta da kuma gyale. Ta rataya shi a kanta, wanda kaɗan ya rufe kan nata. "Mu je ko?" Zain ya faɗa yana yin waje, da sauri suka tashi suka bi shi. Ita kam sai da ta gama shan iskar ta kafin ta biyo su a baya. Tana tafiya kamar ba ta son taka ƙasa. Cikin nutsuwar ta game mata dukkan jikinta take tafiya har ta ƙaraso gurin motar. Duk suna baya, Zain ne kawai a gaba. Tana zuwa ta buɗe baya ta shige. Kallon juna suka yi kafin su ce, "Ke fa za ki shiga gaba." Shiru ta yi bata kalle su ba, haka kuma bata tanka musu ba, sai ma wayarta da ta shiga daddannawa. Tana ɗan tauna cingam cike da nutsuwa. "Allah ya yi miki wannan halin naki." Ita kam ko a jikinta ko alamar ta damu da maganar da suka yi, ballantana ta mayar da martani. Amatullah ce ta buɗe bayan ta fita ta koma gaba. Shi dai Zain yana sauraron su bai ce komai ba. Sai kallon Sawama da yake yi ta cikin madubin gaban motar. Bismillahi ya furta yana mai yi wa motar ki. A hankali ya fara tafiya da motar har suka fita daga gidan. Suna shan kwanar fita daga layin motar Shehi yana shigowa. Motar tasu ya ɗan bi da kallo, wayarsa ya ɗauka tare da karawa a kunnensa. Wani tashin kiɗa mai daɗi ne ya fara tashi a wayar. Idanunta ta ɗaga tare da kallon sikirin ɗin wayar. Abi ne a rubuce a jiki. Numfashi ta sauke, sannan a hankali ta furta, "Cibaɗo." Shiru ya ɗanyi kafin ya yi magana a hankali. Ta ƙara tura baki ta ce, "Supermarket fa," ta faɗa tana kallon hanyar da suka ɗauka. Sannan ta kashe wayar, labari suka shiga yi. Lokaci bayan lokaci Zain yakan sako ta a cikin hirar, sai dai ba ta biye musu, daga sai shikenan maganarta. A haka har suka ƙarasa supermarket ɗin, babu wanda ta ce wace kanka. Da suka ƙarasa duk fita suka yi, Zain ne da kansa ya zagaya baya ya buɗe mata ƙofar tare da cewa, "Ci baɗin Abi, sako," ya faɗa yana ɗan matsawa baya. Sai ta shaƙi iska kafin ta sako da ƙafarta ɗaya, ɗayar ma ta jima a ciki kafin ta fito da ita. Gyara zaman gyalen kanta ta yi, ta ɗaura jakarta a kafaɗa, ta gyara zaman eyeglasses ɗinta, ta gama kallon komai da yake gurin kafin ta fara takawa cike da izza da haiba da wata irin kamala ta musamman. Cikin nutsuwa take taka kafafuwan gurin idanunta a ƙasa, tana motsa bakinta a hankali. Suna gaba tana biye da su a baya har suka shiga cikin supermarket ɗin. Bayan sun shiga ciki ne ya kalle su a hankali ya ce, "Ku je ku zaɓi dukkan abin da kuke so." Ɗan kallon Sawwama yayi ya ce, "Ke kuma mu je na zaɓa miki." Kallonsa ta yi ta ƙasan ido kafin ta yi gaba yana bin bayanta. Haka ya ringa siya mata kayayyaki na kwalliya da turarruka iri-iri, har da kayan ciye-ciye da lashe-lashe da kuma kayan sawa. Layin abaya suka bi. Haka ya ringa ɗibar mata, ita kuwa sai taɓe baki take yi don san ba kalar kayan sawarta ba ne.
Sai guraren 12 na dare sannan suka fito daga cikin supermarket ɗin. Kowa a gajiye, cikin nutsuwa take takawa, idanuwanta a ƙasa, tana tafiya tana ɗan fitar da hucin gajiya, idanunta har wani limshewa suke yi. Da sauri ta ɗago daradaran idanuwanta ta zuba wa wanda suka gabza uban karo da shi. Kyakkyawan gaske ne sosai, fari tas da shi, alamun hutu ya ratsa jikinsa da kyau. Wani kallon raini ya yi mata, ya sa kai zai shige, jawo shi ya ji an yi. Kafin ya juyo ya ga aikin waye, ya ji saukar wasu tagwayen maruka masu azabar zagi da gigita kwanya. Kafin ya dawo hayyacinsa ya duba ya ga aikin waye, ya ga gurin babu kowa. Da sauri ya juyo yana waiwayen bayansa. Jikin mota ya hange ta tana masa wani irin kallon kaskanci mai cike da wulakantarwa. Ba ta da raina babba, ba ta da wulakanci da raini, amma ta tsani a wulaƙanta ta ko a raina ta. Duk wanda ya nemi cin zarafinta za ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta ga ta wulaƙanta shi kafin shi ya wulaƙanta ta. Idanunsa da suka yi jajir ya watsa mata cikin tsananin tsantsar tsana. Cikin harzuka yayi kanta zai mare ta, ta riƙe hannunsa ta sauke a ƙasa kafin ta farta. "Kuskure mafi muni da zaka aikata a rayuwarka kenan," ta faɗa tana watsa hannayensa kafin ta sakar masa wani murmushi mai ba wanda aka yi wa haushi. Ta juya ta shige mota, ranta a mugun ɓaci. Maganar duniya suka yi mata ta yi banza da su. Tana kallon yanayin garin da yake haɗa wani irin hadari. Kafin su ƙarasa gida hadarin yayo sama, sai iska mai ƙarfi ce take kaɗawa. Ko da suka ƙaraso gida kowa ya fita a motar, amma ita tana inda take bata ko motsa ba. Buɗe mata Zain yayi tare da cewa, "To fito." In motar take ciki ta yi magana to ita ma ta yi, bata ko kalle shi ba, idanunta na tsaye guri ɗaya. Bayan da ya iya da ita haka ya shige, ita kuwa tana gurin. A hankali ruwan sama ya fara sauka a gari mai daraja. Tana fara jin saukar ruwan ta fito daga motar, a hankali take tafiya, tana sauke zazzafan numfashi mai zafin gaske. Gadin ta nufa, kan wasu kyawawan kujeru ta zauna, tana sauke numfarfashi. Zama ta yi ta nannaɗe ƙafafunta, kanta a sama, idanunta a buɗe, ruwa na dukan fuskarta. A hankali shi kuma ya fara sakowa daga sama, yana sanye da jallabiya fara, sai wando baki har ƙasa. Slippers ne sanye a ƙafafuwansa, yana tafiya yana fesar da numfashi a hankali. Har ya kai step ɗin ƙarshe wanda suke zaune a cikin falon yake ƙarewa kallo ɗaya bayan ɗaya. Ya ga kowa amma bai ganta ba, taune labbansa ya yi kafin ya ce, "Zain, ina take?" Cikin kulawa ya ce, "Tana mota." Wani kallo ya yi masa kafin ya ce, "Mota, amma kana sane da hadari a garin ko?" Shiru Zain ya yi, bai ce masa komai ba. Gyaɗa kansa ya yi waje, cikin sassarfa ya nufi gurin motar, babu kowa a ciki sai mayafinta da ke yashe a wurin. Harshensa ya kuma ciza kafin ya nufi hanyar gadin. Tun daga nesa ya fara hango ta tana zaune, fuskarta tana kallon sama, idanunsa ya tsira mata har ya ƙarasa gurin da take, kanta ya tsaya yana kallonta. A hankali ya sanya hannayensa ya ɗan mari fuskarta, a hankali ta mayar da idanuwanta gare shi, numfashi ta sauke da ƙarfi kafin ta limshe idanuwanta da sauri. Bai mata magana ba sai hannunta da ya riƙe suka yi ciki. Ta ƙofar baya ya nufi da ita zuwa ɓangarensa. Ita dai tana biye da shi a baya, bata ce masa komai ba har suka shiga cikin falonsa. Bedroom suka shiga, kai tsaye ya nuna mata hanyar banɗaki. Cikin sanyi ta wuce ciki, shi kuwa falo ya koma, kai tsaye kicin ya nufa, ya kunna gas, ya sanya tukunya, ya zuba ruwa kaɗan da shuga sai Lipton. Wani ɗan guri ya ƙarasa ya buɗe, dandanan wasu ‘'yan robobi masu kyau suka bayyana kusan guda bakwai, kowace a rufe da murfinta. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga buɗewa yana ɗibar abin da yake ciki yana zubawa, sai da ya gama tas ya rufe tukunyar ya mayar da komai. Matsawa gefe ya ɗanyi mintuna 3 tsakani tukunyar ta fara tafasa. Tuni kamshin kanumfari, citta, masoro, kimba, tafarnuwa da sauran kayan yaji suka fara tashi. Sai da ya bari ya bararraka sosai sannan ya sauke. Tacewa ya a cikin wani flask, ya kashe gas ɗin, ya ɗauki ƙaramin cup ya koma falo. Zama ya yi tare da jawo stool ya ajiye a kai. Green tea ya zuba a cup ɗin ya fara sha a hankali. Sai da ya sha cup biyu ya ji ƙarar buɗe ƙofar bedroom. Bai ɗago da idanunsa ba har ta ƙaraso gurin da yake. Gefensa ta samu ta zauna tare da zama a wajen jikinsa. Ta ɗora kanta akan ƙirjinsa. Hannunta ya ɗora akan nasa hannun da yake kan cinyarsa. Gajiyayyun idanuwansa ya ɗan limshe cike da zallar gajiya. "Cibaɗo," ta furta cikin sanyi sosai, muryarta har tana ɗan rawa. Limsassun idanunsa ya buɗe ya kalle ta cike da tsantsar kulawa. Zame ta yi daga jikinsa ya ajiye ta akan kujerar, yana kallon ta, idanunta ya ga sun yi jajir. Yatsun hannunta ya kama da nasa ya ɗan marza a sannu tare da cewa, "Ni ne ko?" Kallonsa ta ɗanyi, hawaye ne suka fara ƙoƙarin taruwa a idanuwanta. Da sauri ta kifa kanta akan cinyarsa. Ta.
Ta kasa cewa komai, ganin bata cikin mood ɗin da ya kamata ya tirsasa mata yin magana, tunda bata so sai yayi shiru kawai yana mai cusa yatsun hannunsa cikin tsakiyar fatar kanta. Yana ɗan sosa mata kaɗan-kaɗan. Green tea ɗin ya tsiyaya mata a cup, ya miƙa mata tare da cewa, "Sha kafin ki ja min." Ya faɗa yana ɗaura mata cup ɗin a baki. Zafi da ƙamshin tafarnuwar ne suka bige ta, ya sa ta yi saurin buɗe bakinta da sauri. Ya fara zuba mata tea ɗin. Sai ta shanye tas kafin ta cire kanta. Tana mai jin tafarnuwar na taso mata. Zufa ce ta shiga karyo mata daga dukkan sassan jikinta, duk kuwa da iskar da ke akwai a cikin falon, amma har fifita take yi da hannayenta. A hankali ya fara fesa mata iskar bakinsa mai sanyi da daɗi. Limshe idanunta ta shiga yi, alamar nutsuwa ta fara saukar mata a cikin jikinta. A hankali take sauke numfashi kanta a kafaɗarsa. Sannan a hankali ta ce, "Ni," sai kuma ta yi shiru. Cikin kasa fahimtar mai take nufi, ya sa ya zira mata idanu, ya fuskanci akwai abin da take son faɗa, sai dai da alama abin yana mata ɗaci, ko tunawa ta yana mata zafi. Ganin yadda take ne, ya sa ya shafa kanta tare da cewa, "Kwantar da hankalinki kin ji," ya faɗa yana ɗan dukan bayanta. Numfashi ta ci gaba da saukewa mai ɗan zafi-zafi da kuma sauri-sauri, kusan minti 10 kafin ta daina. Gyara zamanta ta yi kamar yadda ya yi, a hankali ya ce, "Faɗa min." Fesar da numfashi ta yi kafin ta ce, "Cibaɗo, me yasa wasu mutanen suke abu kamar dabbobi ne?" Zuba mata idanu yayi, sannan ta ce, "Ya buge ni. Na ji by mistake ne, hakan zai iya faruwa, amma how dare he is da zai wuce ko haƙuri ba zai bani ba." Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Ki daina haɗa ɗan adam da dabbobi domin Allah ma ya karrama shi, sannan akwai bambance-bambance sosai tsakanin ɗan adam da dabbobi. Ki daina kin ji, sannan kowa da kalar yanayinsa, me zai sa ki damu dan bai ce miki ki yi haƙuri ba? Na san dai ya girme miki sosai." Tura baki ta ɗanyi kafin ta ce, "To kai kuma Cibaɗo goyon bayansa kake yi?" Ta faɗa tana juyowa. Taɓe baki yayi kafin ya ce, "Ki kula dai, bana son kina wa mutane rashin kunya, dan san ba tarbiyyar da na baki ba kenan." Ya faɗa yana ɗaura ƙafarsa akan stool. Shiru ta yi bata ce komai ba, ya gyara zamansa tare da zuba wa TV idanu. Ita kuwa miƙewa ta yi za ta fita, da sauri ya ce, "Ke." Juyowa ta yi tana kallon sa. Ya ce, "Wuce ki sanya kaya," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Duk da ƙafarta ta fara yi, cikin shagwaɓa ta ce, "To ai ni zafi nake ji," ta faɗa tana zuwa gabansa. "Cibaɗo." Wani kallo da ya yi mata sai da ya sa ta sha jinin jikinta, a hankali jikinta a sanyaye ta wuce bedroom ɗinsa. Bata jima sosai ba ta fito sanye da jallabiyarsa brown, ta naɗe kanta da gyale. Bata yi masa magana ba ta fice tana tura baki. Shi ma limshe ido yayi yana magana a zuciyarsa. Ranar wata Talata, tun da asuba gidan yake fama da hayaniya, kasantuwar ranar ne ranar tafiyar Sawwama Ingila. Cikin shiri gaba ɗayansu suka fito falo, a nan suka yi breakfast. Bayan sun gama ne Ayyana ta dubi Sawwama cikin kulawa ta ce, "Ga breakfast ɗin abinki," ta faɗa tana nuna mata tire ɗin da yake gefe. Cikin sanyin jiki ta ɗauki tire ɗin ta yi hanyar part ɗinsa, a hankali ta yi sallama cikin falon. Falon ya ɗauki raɓa, hakan ya sa ya ratsa dukkan jikinta. A hankali ta limshe idanuwanta ta kuma buɗewa akan fuskarsa da ta yi wani fresh, sai annuri da hasken musulunci take fitarwa. Gashi ya yi wani sahihin kyawu sakamakon aski da gyaran fuskar da aka yi masa, wanda ya fito da fuskar sosai. Ba tare da ya buɗe idanunsa ba, ya motsa labbansa alamar amsa sallamarta. Ƙasan ƙafafunsa ta zauna cikin ƙasa da murya ta ce, "Barka da safiya Abi." Cikin tsantsar ƙauna da kulawar da yake mata ya ce, "Kin tashi lafiya?" A hankali ta furta, "Alhamdulillah." Ya ce, "Masha Allah." Gyara zamanta ta yi ta dunƙule guri ɗaya, shi kuwa gyara zamansa ya ƙara yi. Tea mai ɗan kauri ya haɗa ya fara sha, har ya gama tana nan a gurin ko motsi mai ƙarfi bata yi ba, sai da ya gama ya juyo gare ta, ɗan ware idanuwansa ya ƙara yi a kanta. Ganin fuskar ta sharkaf da hawaye sosai, sai ya ji babu daɗi da ganin hawayen nata. Hannunsa ya miƙa mata, a hankali ta miƙa hannunta ta kama nasa. Jawo ta yayi ta zauna a gefensa har jikinsu na gugar juna. Kanta ta ɗaura akan kafaɗarsa, ta shiga sheƙa kuka, ɗago ta ya fara ƙoƙarin yi amma ta manne da jikinsa ta riƙe shi sosai. Numfashi ya sauke a hankali kafin ya fara cewa, "Na yi miki nasiha?" Ya faɗa yana ɗan murmushi. Idonta ta sauke cike da hawaye ta zuba masa, da sauri ya ɗauke idanuwansa daga cikin nata. Cikin iya sarrafa harshe ya fara cewa, "Ki ji tsoron Allah, ki riƙe mutuncinki, ki sani ke ɗin mace ce, macen ma mai rauni da kuma nauyi a kanta.
Duk da na san ba ni da shakku akan yadda kike ƙoƙarin riƙe mutuncinki, amma ki ƙara akan yadda na san ki. Komai za a yi miki, kar ki sake ki ba da mutuncinki saboda wani abu. Ki ɗayanta Allah, ki riƙe ƙaunar ma'aiki da salatinsa, sannan duk halin da kike ciki ki kasance mai yawan karatun Alƙur'ani, domin shi ɗin waraka ne, sannan mai kore damuwa. Ki kula, akwai nauyin da yake kanki, kar ki yarda ki take hukuncin Allah da ya gindaya miki. Ki kare mutuncinki, banda wasa da maza, banda ƙawayen banza. Ki mayar da hankali sosai akan karatunki. Dukkan abin da ya shige miki duhu ki tambayi abinki dan yana tare da ki. Girgiza kanta ta fara yi cikin kukan da ya ƙwace mata, ta faɗa jikinsa ta yi mugun ƙanƙame shi tare da cewa, "Insha Allahu Abi, zan kiyaye." Limshe idanunsa ya yi da azabar ƙarfi, jin tana niyyar kassara masa rayuwarsa. Can ciki ya ce, "Ya Allah, so kike ki kassara Abi ɗinki ya kasa aiwatar da komai ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin zame ta daga jikinsa, amma ina, ta yi mugun riƙe shi. Dole babu yanda ya iya ya ƙyale ta, sai ta gaji da kukan kafin ta sake shi. Kallon fuskar ta yayi, sai da ya ɗan yi murmushin gefen baki kafin ya ce, "Kin gama ne?" Tura baki ta yi bata ce komai ba. Miƙewa ya shige ban ɗakinsa, bai jima ba ya fito cikin shigarsa ta yau da kullum, wadda ke mugun yi masa kyau, kuma ta ƙara fito da zallar ƙuruciyarsa, haiba, nasaba da kamala da kwarjininsa a fili. Wani veil ne baki mai shara-shara wanda har ana iya hango farar singlet ɗin da ya sanya. Sai kuma alkyabba faratas da ya sanya mai ɗigon baki-baki a jiki, sai kuma baƙin rawanin malintarsa da ya zauna ɗaram a kansa. Idanunsa sanye yake da wani siririn glass mai kyau, hannunsa kuma sanye yake da agogo wanda ya mugun yi wa tsintsiyar hannunsa kyawu. Sai kuma takalminsa da ya sanya, idanu ta zuba masa tana kallonsa har ya ƙaraso gare ta. Hannayensa ya sa ya tallafe kumatunta, a hankali ta ce, "Abi, ka yi kyau sosai." Murmushi ya yi a cikin zuciyarsa ya furta, "'Yar Abi farin cikin abinta." A zahiri kuwa cewa ya uhum. Ganin ya nufi waje ya sa ta yi saurin mara masa baya suka fito hannunta cikin nasa. Tunda suka fara saukowa ƙasa, Zain Malik yake zaune cikin shiga ta alfarma, ya zuba wa hannayensu da suke sakale da juna idanu har suka ƙaraso idanunsa na cikin hannun. Daidaita tsayuwa ta yi a gefensa. A daidai kuma lokacin ne Shehi ya yi wa Ayyana magana, an gama fitar da kayan, dama kai ake jira. Jinjina kansa ya ɗanyi kafin ya ce, "Mu je to." Gaba ɗaya waje suka yi. A can waje suka tarar da su Sayyid suna gaban motocin da za su yi tafiyar da su. Kallon idanunta Sayyid ya yi, a hankali ya ce, "Idanun nan kamar sun yi kuka." Kallonta duk suka yi, ita kuwa sai ta kalli Shehi tare da jinjina kanta a jikin kafaɗarsa, ta shagwaɓe masa fuska. Dariya duk suka yi kafin su ce, "Yarinya ta zama daddy's girl." Kwaɓe baki ta yi kafin ta ce, "Uhum." Ta faɗa tana ɗan matsawa jikin Umma Jakadiya. Ta ce, "Kin ga Uncle Sayyid ko?" Ta faɗa tana riƙe hannunta. Murmushi ta yi tana cewa, "Ai dole a ce haka, kullum kina leƙe da shi, ko da yake laifinsa ne, da a ce ya yi aure an sama miki ƙanne, ai da duk baki yi haka ba." Da sauri ta saki hannun Umma Jakadiya ta koma gefe, shi kuwa shan kunu ya yi. Bai ce komai ba, don ba tun yanzu ba suke damunsa ita da Ayyana. Don ita Ayyana ma da ta ishe shi da maganar ce mata yayi, ita ma sai ta fito da miji ta yi aure ko ta daina takura masa. Dole ta yi shiru don ta je na shirin ɗauko mata dala babu gammo. Agogonsa ya kalla kafin ya ɗan saki tsaki, sannan ya ce, "Lokaci yana ƙurewa fa." Ya faɗa yana wucewa gurin motarsa da Sawwama ta tsufa a ciki. Duk shishiga suka yi suka tafi, kai tsaye airport suka nufa. Lokacin da suka isa bai fi minti 10 jirgin su ya tashi ba, don har an fara cigiyar passengers. Sallama ta yi wa kowa, tana zuwa gurin su Ama ta haɗa su gaba ɗaya ta rungume su. Sai kuma ta saki kuka ta riƙe su ƙamƙam, lallashinta suka shiga yi, amma ta ƙi daina kukan, ta ƙi kuma ta sake su. Duk sai ta ba su tausayi, Ayyana da Umma Jakadiya ma hawaye suka shiga sharewa a ɓoye don kar su ƙara karyar mata da zuciya. Su kuwa su Ama ai kuka har da majina, da ƙyar Shehi ya raba jikinsu. Jikinsa ta faɗa ta ci gaba da kukanta. "Nan ya fi cancanta dama ki zubar da hawayen naki." Ayyana ta furta a hankali, kallon ta Zan yayi kafin ya ce, "Amma saboda me?" Da sauri ta kalle shi dan bata ma san maganar ta subuce mata ba. Cikin ɗan dururu cewa ta ce, "Tsananin ƙauna da shaƙuwar da ke tsakanin uba da ‘yarta mana." Taɓe bakinsa yayi kafin ya ce, "Oh." Jinjina kanta ta yi kawai bata ƙara cewa komai ba. "Bari mu je," ya faɗa yana janta. Baya jan ya mara masa, sai da ya tako biyu zuwa uku ya juyo yana kallonsa da alamar tambaya. Passport ɗin hannunsa ya nuna masa, bai ce da shi komai ba ya ci gaba da tafiya. A hankali suke taka step ɗin jirgin har suka shige ciki. VIP side Zain ya zauna, su kuwa special side suka zauna.
Kanta ta ɗaura a kan kafaɗarta ta limshe idanunta kamar yadda ta ga yayi. Awa 3 cif ta isar da su Ingila daga Saudiya. Ƙofar jirgin ce ta fara buɗewa. Cikin nutsuwa passengers ɗin da suke cikin jirgin suka fara firfitowa. Sai da kusan duka mutanen da suke cikin jirgin suka gama fitowa kafin suka fara takowa zuwa fitowa. Yana gaba tana bin bayansa, tafiya suke yi cikin nutsuwa sosai, kanta na ƙasa, shi kuwa nasa suna cikin glasses, sassanyar iska suke fesarwa. A hankali ya ci gaba da wawware idanuwansa yana kallon cikin gurin. Idanunsa ya ƙura wa Zain da yake gaban wata fatsetsiyar bakar mota. Suna fitowa, wasu tsala-tsalan motoci biyar suka shigo gurin, baƙaƙe biyu a gaba, biyu a baya, sai farar mota a tsakiya. Sai walwali motocin suke yi, har gabansu suka tsaya. Cikin sauri aka buɗe musu motar da ke tsakiya. Ita ce ta fara shiga sai shi, aka rufe motar, driver ya ja. A tsare motocin suke tafiya a kan lafiyayyen titin ƙasar, babu cikowar wucewar motoci sosai. Nasu na gaba, ta Zain na baya. Shi ma driver ne yake jan sa cike da nutsuwa. A haka suka shiga wata katafariyar unguwa mai kyau da tsari. Titin unguwar ma kansa abin kallo ne. Dan gaba ɗaya gefe da gefen titin flowers ne masu kyau a jere. An yi wani irin yalwata gurin da su. Unguwar ta yi kyau sosai, gashi ko ina a kulle yake, babu yawaitar mutane masu wucewa a gurin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi.